Gida. Ita kuma ganyen dalbajiya, abinda Professor Gandhi ya ce suka yi bincike a ƙasar India shine sun gano cewa man dalbajiya mata na amfani da shi wajen tazaran haihuwa. Ganyen dalbajiya maza na amfani da shi wajen tazaran haihuwa. ‘Ya'yan gwanda maza na amfani da shi wajen tazarar haihuwa. Da mata ake amfani da shi, wannan bai kamata faɗa a nan ba. Idan yanzu misali kana so ka yi tazara, suka ce ƙasar Hindiya a 2003 sun auna sun ga cewa mafi yawan matan da suke tazaran haihuwa ta hanyar allura da magani yana kawo musu matsala na rikicin jini. To sai suka yanke shawara a samu masana itatuwa su zauna a yi bincike. Da suka zauna aka yi bincike, sai aka gane cewa man dalbajiya in mace tana amfani da shi kan ta kwanta, ran da za ta kwanta da mijinta, cokali ɗaya ta samu auduga kuma ta sa a jikinta, suka ce to ko da an sadu a wannan ranar babu abin da zai bada tasiri na ɗako ciki. Shi kuma namiji aka ce in ya ci 'ya'yan gwanda har ya wuce guda 15, to a ranar in ya sadu da iyalinsa maniyinsa ya zama zero, babu da komai a jiki. A gefe kuma babu maganin da yake kashe cutar hanta kamar 'ya'yan gwanda. Ba maganin da yake da tasiri wajen maganin ulcer ko na aman jini ne kamar garin ganyen gwanda, garin 'ya'yan gwanda. Shi kuma sai wannan namijin gwanda shine male papaya root, shine saiwan namijin gwanda. Shi kuma ƙasashen da suka ci gaba shine waɗanda sanyi ya musu yawa a jiki har ya kai ga ya haifar musu da matsaloli kamar haka na rashin riƙe ruwa, na rashin riƙe fitsari. Idan aka jiƙa shi ya kwana ɗaya, 24 hours, ba kwana ɗaya ba kenan, suka ce to ka ba mutum kawai ta sha, haka zai dinga fitsari kamar man gyaɗa. Amma kuma celery, da Larabci ana ce masa kas, da bakdunus shine parsley, da ginger shine zanjabil, da garlic shine thum, da kurkum shine turmeric, aka ce da batik shine watermelon, aka ce da tamrul hindi shine tamarin. Aka ce idan mutum ya haɗa waɗannan ya zama ruwan shansa, suka ce da izinin Allah ya yi sallama da cutar matsalar mara har iya rayuwarsa, sai dai in daga baya Allah ya sake jarabarsa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Na'am. Barakallahu fi.